Za mu sake maimaita aya ta 199 ta suratul Baqara, sannan mu tashi daga kanta a cikin tafsirinmu na wannan rana insha Allah. Thumma afidu min haythu afada
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Mun yi bayani a darasin da ya gabata cewa al'ifada guda biyu ne, kwararowan jama'a guda biyu ne a lokacin aikin hajji. Alhazai suna kwararowa daga Arfa zuwa Muzdalifa. Na biyu shine daga Muzdalifa zuwa ƙarasa aikin hajji. Sannan abu na biyu, mun yi bayanin cewa da Allah ya kawo kalma ta summa, wannan yana tabbatar mana cewa kwana a Muzdalifa wajibi ne. Kuma Allah ya tabbatar mana da cewa dukkan aikin da za mu yi, mu riƙa yin sa tare da mutane. Thumma afidu min haisu afada nas, kada ka tsere wa mutane. Wannan aya tana nuna mana cewa babu bambanci a tsakanin shugabanni da talakawa, babu bambanci a tsakanin mawadata da matalauta, babu bambanci a tsakanin manya da ƙanana ta sashin ibada a karantarwar musulunci. Don haka mutane baki ɗayansu daidai ne a wajen Allah. Haka za ka samu ta wajen azumi. Babu bambanci a tsakanin azumin talaka da azumin babban mutum mai kuɗi, ko kuma azumin wani shugaba da na mabiyi. In ka dawo ga sallah haka nan za ka taras, babu bambanci a tsakanin sallan talakawa da na mawadata. Babu wata siffa da Allah ya keɓance ta saboda manyan mutane su kaɗai. Shine abin da Allah yake nufi da cewa inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi ku daraja kawai a wajen Allah shine wanda ya fi ku kiyaye dokokin Allah. Don haka duk inda kaga ana bambanta manya ta wajen ibada, ka tabbata wannan kuskure ne. Kuskure ne a ware ma wani sarki wurin da zai tsaya a sallah, ko a ware wani wuri saboda wani malami zai zauna. Wannan kuskure ne. Babu shakka hadisi ya inganta daga manzon Allah. Yana cikin sahihu sunan Abi Dawud, hadisi na 678, hadisin Abu Mas'ud al-Ansari. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce liyalini minkum ulul ahlami wan nuha thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Manzon Allah ya ce a sallah, ta wajen tsayuwar sallah, waɗanda za su zo bayana, waɗanda za su tsaya daidai bayana su kasance baligai ne kuma masu hankali. Wannan hadisin ya inganta daga manzon Allah. Waɗanda za su zo bayan annabi a sahu, waɗannan mutane su kasance baligai ne kuma masu hankali, a samu malamai ne ko masana hukunci. Sai annabi ya ce summa alladhina yalunahum, sannan waɗanda suke bin bayan waɗancan ma haka, summa alladhina yalunahum, sannan waɗanda suke bin bayan waɗancan ma haka. In ka duba Aunul Ma'bud a juz'i na 2 shafi na 78, aka ce abin da ake nufi liyadnu minni albaliguna al'uqala li sharafihim, ana son baligai masu hankali saboda darajar da suke da shi a wajen Allah. Musulunci yana daraja babban mutum, mutumin da yake da girma in ma ta muƙaminsa ko ta iliminsa, musulunci yana ba shi daraja. In ka duba tarihin manzon Allah za ka ga misalai da yawa, annabi yana fara gabatar da manya kafin ƙanana. Abinda manzon Allah yake nufi shine su manyan nan su yi ƙoƙari su zo a daidai bayansa, saboda darajar da Allah ya ba su. Wa mazidi tafannutihim wa tayaqqudihim wa dabtihim li salatihi, Manzon Allah ya ce waɗanda za su zo bayansa a sahun da yake binsa ya zamanto masu hankali ne, saboda suke kiyaye ƙa'idojin sallah. Wa in hadasa bihi aribun yakhlufuhu, har idan ma wata matsala ta gindayo aka samu wata larura, suna iya ci gaba da sallan nan ko da manzon Allah zai fita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce summa alladhina yalunahum, waɗanda suke bin bayan waɗancan, alladhina yaqribuna minhum fi hadha saffi, waɗanda suke kusantar waɗannan masu hankalin ta wajen sahu, ya zama su ma masu hankali ne. Haka dai ake so. Al-imam an-Nawawi ya ce fi hadha al-hadith taqdimul afdal fal afdal ila al-imam. A wannan hadisin ana son a gabatar da mafi darajar mutane ga liman, li'annahu aula bil ikram, saboda su yafi cancanta a girmama, li'annahu rubbama ihtaja al-imamu ila istikhlafin. Ana son malami ya zama yana daidai bayan liman, saboda idan an samu wani uzuri wanda liman zai bar wannan sallah, malamin nan wuf sai ya wuce ya ci gaba da wannan sallah, fa yakunu huwa aula. Don haka masu ilimi, manyan mutane, su yafi dacewa a ce sun zo sahun farko, haka ma na biyu, haka ma na uku, a cewar manzon Allah. Wa li'annahu amfani da fahimtarsa tanbihi al-imam ala sahawi, malami shi yake da hankalin da zai tunatar da liman idan yayi wata rafkannuwa, lima yatafattanu lahu ghayruhu wa liyadbitu sifata salati. Kuma annabi ya ce masu hankali ya zama su za su zo a bayansa saboda su riƙa lura da yanda ake sallah ɗin, wa yahfizuha, su kiyaye, wa yanquluha, su ɗauka, wa yu'allimuha nasa, su riƙa karantar da mutane. Wali yaktadi bi afalihim man wara'ahum, kuma saboda na bayansu su riƙa koyi da su. Don haka wannan hadisi yana tabbatar mana cewa ana son mutanen ƙwarai, manyan mutane kamar malamai, ya zamanto sun yi gaggawa zuwa sahun farko. Sai dai wajibi ne su yi rige-rige, ya zamanto sun riga kowa zuwa. Haka nan ya zo cikin fatawar lajnatid da'ima a mujallar na 8 shafi na 16. Idan ba su yi saurin zuwa ba, to wajibi ne nan take wanda ya ga kafa ya cike. Abin da ya tabbata a sunnar Manzon Allah kenan. An musu kyauta ne, an ce ga wata daraja da Allah ya baku, amma darajar nan tana buƙatar ku gaggauta karɓanta. Allah ya yi muku kyauta sai kuka ƙi karɓan wannan kyauta cikin sauri. To ga wani can wanda yake ganin wannan kyautan da aka ba ku fa tana da daraja, wuf sai ya cike wannan gurin. Akwai lada akan haka. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 501, yana cikin Silsilatu Sahiha, hadisi na 2533. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min khutwatin a'zamu ajran ila min khutwatin mashaha rajulun ila furjatin fi saffi fasaddaha. Babu wani taku wanda ɗan adam zai yi a duniya, babu wani taku wanda ya fi daraja wanda ɗan adam zai yi shi a duniya fiye da takun da ya yi a lokacin da zai je ya cike wata kafa da ya gani a sahu. Babu takun da ka yi a duniya wanda ya fi daraja irin takun da ka yi saboda ka cike wata kafa da ka hanga a cikin sahu. Allah ya mana umarni baki ɗayanmu ya ce mu riƙa rige-rige, sabiqu ila magfiratin min rabbikum.
سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Wannan aya ta da Suratul Hadid.
Allah ya yi mana umarni ya ce, Sabiqu ila magfiratin min rabbikum, ku yi rige-rige zuwa ga neman wata gafara ta Ubangijinku, ku yi rige-rige. Ah, to an bayyana mana cewa sahun farko yana da daraja, kuma Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya keɓe wannan sahu ya yi kyautansa ga wasu mutane na musamman, sai suka yi watsi da wannan kyauta. Kai da kasan darajan wannan kyauta ba za ka tsaya ba. Allah ya ce, wuf, ka cike wannan sahu saboda ka samu ladan. Ku yi tsere-tsere, rige-rige zuwa ga neman wata gafara ta Ubangijinku, wa jannatin, da kuma neman aljanna, ku riƙa yin rige-rige ta wajen neman aljanna. Arduha ka ardi sama'i wal ardi, faɗinta yayi sama da ƙasa, uiddat lil ladina amanu billahi wa rusulihi. An yi tanadin aljannan nan ga waɗanda suka yi imani da Allah da manzanninsa. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wannan wata falala ce ta Allah wacce Allah yake ba ma wanda ya yi nufi. Allah ka ba mu. Wallahu dhul fadlil azim, kuma Allah mai falala ne mai girma. To idan aka bar sahu saboda an ware ma wani babban mutum, ta wannan wuri an saba ma sunnar Manzon Allah. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah, yana cikin as-sahiha hadisi na 1168, yana sahihul jami'i saghir hadisi na 6982. Naha an yuwattina ar-rajulu al-makana fil masjid kama yuwattinu al-ba'ir. Manzon Allah ya hana mutum ya keɓe wani guri na zamansa ne shi kaɗai a cikin masallaci kamar raƙumi, don raƙumi ne yake ware wurin durƙusansa, duk sa'ilin da ya dawo gun zai durƙusa. Manzon Allah ya hana, to sai aka keɓe wannan guri aka ce wannan gurin na wane ne, sarki wane ko malam wane. Kun ga an taka hanin manzon Allah. Manzon Allah ya hana ka keɓe wani guri a masallaci, masallaci na musulmai ne baki ɗai. Ka keɓe wannan mahalli naka ne kai kaɗai, wannan ba tsarin musulunci ba ne. Don haka jama'a, wannan aya tana karantar da mu cewa mutane baki ɗaya daidai suke a wajen Allah. Wanda ya fi daraja a wajen Allah shine kawai wanda ya fi kiyaye dokar Allah. Allah ka samu iya kiyaye dokokinka. Summa afidu min haisu afadan nasi, Allah ya ce wastaghfirullah. Wannan shine abu na uku da Allah yake karantar da mu a cikin wannan aya ta 199. Bayan kun taso daga Muzdalifa, to ku yawaita neman gafaran Allah. Inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan karɓan gafara ne kuma mai yawan jin kai. In ka lura da yadda tsarin musulunci yake, Allah yana saka neman gafara galibi a ƙarshen aiki. Kaga ita wannan aya an kawo ta ne a ƙarshen bayanin aikin haji, domin daga tashin alhazai daga Muzdalifa shikenan an doshi ƙarasa aikin haji baki ɗayansa. A wannan rana da aka bar Muzdalifa, a ranar ne ake ƙarƙare duka aikin haji. To tunda yanzu an zo ƙarshen aikin haji, sai Allah ya ce wastaghfirullah, ku nemi gafaran Allah ya ku alhazai. Daga farkon haramin ku zuwa yanzu da aka zo ƙarshe akwai kurakurai da kuka aikata, in kun yawaita neman gafaran Allah sai Allah ya cike muku gibi, sai ya gafarta muku abubuwan da suka auku na kuskure. Wannan yana kama da sallah. In ka lura da tsarin sallah, abu na ƙarshe da ake so musulmi ya yi a cikin sallah shine neman gafaran Allah. Wato duk sa'ilin da ka zo ƙarshen wani aiki, to annabi yana karantar da kai, kafin ka gama wannan aikin ka yi istighfari. Wato neman gafaran Allah shi ake so ya zo a ƙarshen aikinka, don babu mamaki ka yi kuskure. To idan ka nemi gafaran Allah sai Allah ya gafarta ma kurakuran da suka auku. Ka duba Sahihul Bukhari a wurare uku, Sahihu Muslim hadisi na 2705, Abdullahi bin Amrin ya rawaito hadisi na Sayyiduna Abubakar. Sayyiduna Abubakar ya ce, Ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, allimni du'a'an ad'u bihi fi salatihi na fi salati. Ya Rasulallah, ka koya min wata addu'a da zan riƙa yinta a cikin sallana. Sayyiduna Abubakar, kun san darajarsa a cikin sahabban manzon Allah. Ku dubi darajar Sayyiduna Abubakar. Na tabbata Sayyiduna Abubakar ya fi dukkan wani malami da yake duniyan nan. Amma fa ku lura, Sayyiduna Abubakar bai zauna ya kirkiro ma kansa addu'a ba. Sai ya ce wa annabi, ya Rasulallah, allimni du'a'an ad'u bihi fi salati. Kabilar su guda ba Quraishi ne, shi ma annabi ba Quraishi ne. Dukkan su Larabawa ne. Shekara 3 kacal manzon Allah ya girmi Sayyiduna Abubakar. Don haka in larabcin ne ya iya, idan ilimin ne ya samu, in kusanta ne ga manzon Allah ya samu, amma fa duk da haka bai tsara wa kansa addu'an da zai yi a sallah ba, ya ce wa manzon Allah ka koya min. Ashe dattijo, duk iliminka akwai buƙatar ka koma ga karantarwan Annabi Muhammad. Ka yi ƙoƙari ka yi watsi da duka wata addu'a da wani ya ƙirƙiro, ka koma ga addu'ar manzon Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Wanda duk yake fatan ya samu ladan aikinsa cikakke a kiyama, yake tsoron kada yayi asaran aikinsa a lahira, to zaka samu kuwa yana koyi da manzon Allah. Domin aikin da za ka yi shi mai garanti, wanda tabbas za ka samu lada a wajen Allah, shi ne kaɗai wanda kai koyi da manzon Allah. Abinda manzon Allah ya karantar babu kuskure a ciki, amma abinda wani malami ya tsara, babu mamaki a samu kuskure yana ciki. To shi wannan yana son mota, kuma duk addu'an manzon Allah babu mota. Sai ya samu malamin unguwansu, a shigar da mota a cikin wata addu'a a bani. Duk abin da kake so a duniya na alhairi, manzon Allah ya karantar da mu addu'an da za ka samu a ciki. Duk abin da ɗan adam yake fata ya samu na alheri a duniya yana cikin addu'ar Annabi Muhammad. Falau sadaqullaha lakana khairan lahum. Abin da ya fi dacewa ga musulmi shine ya gaskanta maganar Allah, ya yi koyi da manzon Allah. Sayyiduna Abubakar ya ce, allimni du'a'an ad'u bihi fi salati, ya Rasulallah, ka koya min wata addu'a da zan riƙa yinta a cikin sallana. Allahu akbar. Addu'an ma yana neman annabi ya koya masa. Sayyiduna Abubakar. To yanzu kai in aka tambaye ka addu'o'in annabi da ake a sallah guda nawa ka riƙe, da wuya a samu biyar. Da wuya, sai jarumi. Wannan kuskure ne ya ku ‘yan uwa. Sai annabi ya ce masa ƙul, ya ce ka riƙa cewa Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasira, wala yaghfiru dhunuba illa anta, faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Manzon Allah ya koya masa Sayyiduna Abubakar, ka riƙa cewa Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasira, ya Allah na cuci kaina cuta mai yawa, kana tawali'u, wala yaghfiru dhunuba illa anta, kuma babu mai gafarta zunubai in ban da kai ya Allah. Faghfir li, don haka kai min gafara, magfiratan min indika, ita wannan gafaran daga wajenka nake nema, warhamni, Ya Allah, ka yi min jin kai, innaka antal ghafurur rahim, lalle kai mai yawan gafara ne kuma kai mai yawan jin kai. Wannan addu'a ana son mutum ya sa ta daga ita sai sallama. Aikin musulmi na ƙarshe a kowace ibada ana so ya zama to neman gafaran Allah ne. Sannan akwai wata riwaya da take Sahihu Muslim, hadisi na 771: kana min akhir ma yaqulu bayna tashahhud wa taslim. Daga cikin addu'o'in da manzon Allah yake yi tsakanin tahiyarsa da sallama, yana cewa: Allahumma ghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni, anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhir, la ilaha illa anta. Wannan ita ma addu'a ta neman gafaran Allah ce. Allahumma gafir li ma qaddamtu, ya Allah ka gafarta min zunubin da na gabatar a rayuwana, wa ma akhartu, da ma wanda na jinkirta ban yi ba tukuna, shi ma in ya zo ya Allah ka gafarta min shi, wa ma asrartu, da zunubin da na ɓoye ba wanda ya sani sai kai, wa ma a'lantu, da wanda na bayyana duniya ta shaida, wa ma asraftu, da barna da na yi na wuce iyaka, wa ma anta a'lamu bihi minni, da ma zunubin da ban san na yi shi ba, kai kaɗai kasancewa na tafka wannan laifin, shi ma ka gafarta min. Antal muqaddim wa antal mu'akhir, ya Allah kai ne magabaci, kai ne majinkirci, la ilaha illa anta, babu wani abin bauta face kai. Wannan addu'ar ita ma neman gafaran Allah ce, ko dai ka ɗauki waccan ko ka ɗauki wannan. Akwai riwaya ta Abu Dawud wacce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wani mutum yana tahiya, sai yana cewa: Allahumma inni as'aluka ya Allahu alwahidul ahadu samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad an taghfira li dhunubi innaka antal ghafurur rahim. Mutumin ya ce, ya Allah, inni as'aluka ya Allah, ina roƙonka ya kai Allah, alwahidu makaɗaici, al'ahadu as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad, Allah ɗaya makaɗaici wanda ake nufinsa da buƙatu, wanda bai haifa ba kuma ba a haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahadun, kuma ba shi da sa'a, Allah ba shi da makamanci. Ina roƙonka an tagfira li zunubi, yayi tawassuli da qul huwa. Sannan ya ce, ya Allah, ina roƙonka ka nemi ka gafarta min zunubaina, innaka antal ghafurur rahim, lalle kai ne mai yawan gafara kuma mai yawan jin kai. Wannan mutumin yana gama addu'a, Annabi yana sauraron sa, sai juya ya ce masa habbai: "Qad gufira lahu, qad gufira lahu." Mutumin nan an riga an gafarta masa, har an gafarta mishi. Don haka abu na ƙarshe da ake son mutum ya aikata a cikin ibadarsa, abu na ƙarshe wanda ake son mutum ya aikata a cikin ibadarsa shine neman gafaran Allah. Shi yasa Allah Maɗaukaki ya kawo neman gafaran Allah a cikin ayyuka na ƙarshe wanda ake son musulmi ya aikata a lokacin aikin haji. Thumma afibu min haythu afada an-nas wastaghfirullah. Kuma ku nemi gafaran Allah ya ku alhazai a ƙarshen aikinku, inna Allah ghafurur rahim. Lalle Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne. Karanta mana aya ta gaba. Fa idza qabaitum manasikakum.
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق.
Allah ya ce fa idza qabaitum manasikakum, idan kun gama aikin ibadar ku, ayyukan haji su ne manasik. A Qur'ani Allah ya yi amfani da kalmar annusuku ko almansaku ta ibada biyu, daga aikin haji sai yanka. Amma asali Idan aka ce annusuku, kullu ma yuta'abbadu bihi, duk abin da ake amfani da shi ta wajen bautan Allah, aw kullu ma yata'abbadu bihi al-insanu lillahi, duk abin da ɗan adam yake amfani da shi ya bauta ma Allah, wannan abin annusuku ne. Amma an fi amfani da su ta wajen aikin haji da kuma yanka. Kamar yadda Allah ya faɗa a suratul an'am, qul inna salati wa nusuki.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
Allah ya ce qul inna salati, ka ce musu ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ce musu sallata wa nusuki da yankana wa mahyaya rayuwata baki ɗayanta wa mamati da mutuwata baki ɗayanta lillahi duka na Allah ne, lillahi rabbil alamin. Rayuwata da mutuwata baki ɗaya na Allah ne. Kaga a wannan ayan Allah ya amfani da kalmar annusuku ya bayyana yanka, sannan a wasu wajaje yana bayyana kalmar annusuku a matsayin aikin haji. Allah ya ce, fa'iza qabaitum manasikakum, ku alhazai idan kun gama ayyukanku na haji, fadkurullaha ka zikirikum aba'akum, ana son ku yawaita zikirin Allah, ku yawaita tuna Allah kamar yadda kuke tuna iyayenku, au ashadda zikira, ko ma yafi haka. Malamai suka ce au ɗin nan yana ma'anan bal ne, bal ashaddu zikira, bal ana son zikiri wato tuna Allah da za ku yi bayan kun gama aikin haji ya fi tuna iyayenku, ya fi tuna gida da kuke yi, sannan ku yawaita addu'a. Faminan nasi, daga cikin mutane akwai wanda duniya ce ta kai shi haji. Man yaqulu, sai yake cewa rabbana atina fid dunya, Allah ka ba mu kaza a duniya, ka ba mu kaza a duniya, ka ba mu kaza a duniya, babu lahira a cikin addu'ansa. Wa ma lahu fil akhirati min khalaq, a lahira ba shi da wani rabo, shi addu'ansa kawai duniya. Wannan yake gwada maka cewa hajjin da ya tafi bai tafi hajjin nan da nufin Allah ba. Sai ya ce wa minhum man yaqulu rabbana.
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Alhazai kashi biyu ne, akwai wanda duniya ce a zuciyarsa, wani kuma lahira ma tana zuciyarsa. Allah ka sa irinmu ne.
Amin.
Wa minhum man yaqulu, amma cikin alhazai akwai wanda yake cewa rabbana atina fid dunya hasana, ya Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, wa fil akhirati hasana, a lahira ka ba mu kyakkyawa, wa qina azaban nar, kuma ka tsare mu daga azabar wuta. Sai ce masu faɗan wannan addu'a ula'ika.
أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
Ula'ika lahum nasibun mimma kasabu. To waɗannan na ƙarshen, waɗanda in sun yi aikin haji addu'an su Allah ya ba su duniya da lahira, su ne suke samun rabo na abin da suka aikata. A ga waɗancan na farko ba a ce suna da rabo ba, ya nuna cewa hajjin su dai banza ne, don an rasa al-ikhlas. Fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya, sai Allah ya ce wa ma lahu fil akhirati min khalaq, wanda duniya ce a gabansa a lahira ba shi da rabo. Annabi ya bayyana mana a cikin hadisai masu yawa, wanda duniya ta zama ita ce gabansa, ibadarsa baya yin ta sai don duniya, wannan mutumin ba shi da rabo a lahira. Kaga a wajen batun aikin haji haka nan Allah ya faɗa wa malahu fil akhirati min khalaq. Amma da ya ce wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, sai Allah ya ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu. Masu addu'an Allah ya ba su mai kyau a duniya, ya ba su mai kyau a lahira, waɗannan suna da rabo daga abin da suka aikata na aikin haji. Wallahu sari'ul hisab, Allah mai gaggawan hisabi. Fa idza qadaytum manasikakum, idan kun gama ibadar ku, fazkurullaha, sai ku yawaita zikirin Allah. To wannan zikiri ya ake yin sa ne? Ba shi da ka'ida. Abin da ake nufi don kayi aikin haji yanzu, An ce wanda ya yi haji mai kyau, Allah yana gafarta masa zunubi kamar ranar da aka haife shi. To da kaje ka gama aikin haji, an sauko Arfa, a kaje ka karkare abin da ya ragu, shikenan sai ka miƙe ƙafafu ka dawo garinku, kai Alhaji ne yanzu, baka da sauran zunubi. Tuni dama kai dan aljanna ne, don haka sallar ma ba sai kayi ba. To saboda masu irin wannan tunanin, shi yasa Allah ya ce in kun gama hajin kuma ku yawaita tuna Allah. Kar ku yi tamanin dan kun yi haji an ce wanda ya haji Allah ya karɓa, zai gafarta masa zunubinsa baki ɗaya, shikenan sai ka dawo ka miƙe kafa, a koma ana masha'a. To ba haka ba ne. Duk sa'ilin da Allah ya ce in an gama ibada, sai ce to kuma a tsaya ma ibada. Bai cewa a bar ibadan shikenan an gama. Musulmi ba shi da lokacin hutu sai ya mutu da imani. Don haka in kun gama haji, to ku yawaita zikirin Allah. Zikirin Allah da ake nufi a nan, ku yawaita tuna Allah, ku yawaita sallah, azumi, haji, umra, da manzon Allah yake cewa tabi'u bainal haji wal umra, ku riƙa bin bayan haji da umra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suna kankare zunubi kamar yadda wutar makera take kankare dattin da yake jikin ƙarfe. Ashe ba wai in kayi haji shikenan ka huta ba. Ku yawaita tuna Allah, kamar yadda Allah ya faɗa mana a suratul Juma'a, ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a, idan aka yi kiran sallah a ranar Juma'a, fas'au ila zikrillah, sai ku yi gaggawa ku tafi ga zikirin Allah. Sallah zikirin Allah ne, ku je ku yi sallah, wa zarul bai'a, ku ƙyale cinikayya, ku bar kasuwa. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamuna, wannan shi yafi muku inda kun sani. To in an gama sallah shikenan ba za ka sake ibada ba? Allah ya ce fa idza qudiyatis
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Fa idza qudiyatis salatu, Allah ya ce to idan an gama sallah, idan an kira sallah ranar Juma'a, ku sai ku yi sallah, ku bar kasuwanci. Idan aka gama sallan fa, fantashiru fil ardi, sai ku warwatsu cikin duniya, ku je kuma harkokinku na cinikayya waɗanda Allah ya halatta muku. Amma duk da haka ba wai kun bar ibada ba kenan, ba wai kun bar ibadan ba kenan. Shi yasa Allah ya ce wadhkuru fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Ku yawaita tuna Allah. Kaga bayan an gama wancan aiki, sai kuma Allah ya ce to bayan gamawa ma ku yawaita tuna Allah. Kar ka ɗauka sallar Juma'a kaɗin nan shikenan, da yake manzon Allah ya ce in kai sallar Juma'a Allah yana gafarta ma zunubi na kwana 7, kuma sai ka ce to bari ka miƙe kafa, ba sauran wata sallah kuma sai ranar Juma'a mai zuwa. Ya ce a wazkurullaha kasiran, ku yawaita tuna Allah, don baka sani ba ko Juma'a ta kama Allah bai karɓa ba. Saboda haka duk sa'ilin da Allah ya ƙarasa magana sai ya ce to ba aikin ya tsaya ba kenan, a ci gaba fa, baka san wani aiki ne Allah ya karɓa ba. Wannan addu'a, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, addu'a ce mai darajar gaske. Akwai hadisi na Anas bin Malik, yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 4527, da Sahihu Muslim, hadisi na 2690. Anas yake cewa kana aksaru da'awatin yad'u biha Rasulullah, addu'a da annabi ya fi yawaita riko da ita ita ce Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ya Allah, ka ba mu mai kyau a duniya kuma ka ba mu mai kyau a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Anas ya ce wannan addu'a ita ce addu'ar da manzon Allah ya fi riko da ita a rayuwarsa.
Kun san kuma Anas shekarunsa 10 a gidan manzon Allah, a gidan Annabi Muhammad. Saboda haka ya san rayuwar Annabi ta ciki, ya san rayuwar Annabi kuma ta waje. Anas bin Malik, Allah shi kara masa yarda, ya kiyaye rayuwar Annabi, ya tabbatar da cewa addu'an da Annabi ya fi riƙo da ita, ita ce wannan. Ita ce ake kira addu'a jami'a, saboda ta ƙunshi duk wani alhairin da ɗan adam zai iya nema, sannan ta ƙunshi duk wani sharri da ɗan adam zai nemi tsari daga gare ta, daga gare shi. Wannan addu'a ta ɗauki duka biyu ɗin nan. Sannan a ƙarshe, waƙina azaban nar, Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Wanda Allah ya tsare shi daga azabar wuta ya tsira. Ga hadisin Abdullah bin Sa'ib, yana cikin Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 666. Innahu sami'a an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi ma bayna ar-rukn al-yamani wal hajar. Shi wannan sahabin Abdullah bin Sa'ib ya ji Annabi yana wannan addu'a a tsakanin rukunul yamani da alhajarul aswad a lokacin ɗawafi. A tsakanin rukunul yamani da kuma alhajarul aswad, inda ake fara ɗawafin nan, to kusurwan ƙarshe tsakaninsa da inda ka fara ɗawafi, ya ce a wannan guri ya ji Annabi yana wannan addu'a: rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Shine malamai suke cewa to in ma akwai wata addu'a da kake yi a lokacin ɗawafi, domin shi ɗawafi ba a keɓe masa wani zikiri wanda za a yi a cikinsa ba. Ɗawafi kowane iri ba shi da wani keɓantaccen zikiri, ana son ka yawaita zikiri, ka yawaita addu'a. Amma malamai suka ce duk da haka, tunda hadisi ya tabbata cewa a tsakanin rukunul yamani da alhajarul aswad wannan addu'an Annabi yake, to ka aje dukkan wata addu'a da kake a lokacin ɗawafinka, ka aje duk wani zikiri da kake yi a lokacin ɗawafinka, ka riƙi rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar a tsakanin rukunul yamani da kuma alhajarul aswad, saboda koyi da manzon Allah. Kamar Sayyiduna Umar, Allah shi kara masa yarda, shi kan gaba ɗaya aikin hajinsa ba shi da wata addu'a sai wannan: Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Me yasa? Saboda Allah ne yayi magana akai, ya tsawatar, ya ce akwai waɗanda suke roƙon duniya a lokutan aikin hajjin su, waɗannan ba su da rabo a lahira. Sai Allah ya ce to amma akwai masu cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Masu faɗan wannan addu'a, Allah ya ce ula'ika lahum nasibun, su kan za su samu rabon aikin su. Babu wata addu'a da Allah ya faɗa a Qur'ani sai wannan. Allah ya ce masu yin wannan addu'an za su samu rabo a lahira. Umar ya ce to aiko ni bani da wata addu'a sai ita. Don haka daga farkon hajinsa har ƙarshen hajinsa ba shi da wata addu'a illa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Saboda bin umarnin Allah maɗaukaki da ya zo a cikin wannan aya. Ita ce addu'a mafi daraja. Akwai hadisin Sabitu, wani tabi'i, yana cikin Sahihul Adabil Mufrad, hadisi na 463. Sabitu ya tambayi Anas bin Malik, ya ce masa, Anas ɗin nan da muka faɗa ya shekara 10 a gidan manzon Allah, ya yi tsawon rai. Malaman tarihi suka ce sai da ya samu shekaru 120 kafin ya mutu, saboda wata rana Annabi ya masa addu'a Allah ya bashi tsawon rai. Can ƙarshen rayuwarsa, sahabbai kusan duk wato sun ƙare, waɗanda suka ragu ba su da yawa, saboda haka so ake ma a ga sahabin Annabi Muhammad. Idan aka ga sahabin Annabi sai a ce koya mana kaza, saboda ƙoƙari da dacewa da sunna, don sahabin manzon Allah yana riƙe da sunna. Anas yana cikin sahabban da suka rage, sai wasu mutane suka zo suka ce in Sabitu yake gaya masa cewa inna ikhwanaka yuhibbuna an tad'uwa lahum, ga wasu sun zo Wasu bayan Allah sun zo gurinka, Anas bin Malik, kuma suna son ka yi musu addu'a. Sai Anas bin Malik ya ce, Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Sai ya shiru. Sai Sabitu ya ga kamar ko bai ji maganarsa ba ne. Shi wannan tabi'i ya ce, ya Anas, ga wasu bayan Allah sun zo suna son ka musu addu'a saboda kai sahabin Annabi Muhammad ne, suna son addu'anka saboda ijaba, Allah ya karɓi addu'anka, suna son ka musu addu'a. Sai Anas bin Malik ya sake cewa, Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Sai ce ga wasu fa mutane suna son kai musu addu'a. Sai ce, turiduna an ashquqa lakum al-umura, kuna so ne in wahal da ku? Wannan addu'a ai ba sai an muku bayani ba, babu addu'an da ta fi ta a sunnar Annabi Muhammad. In ji Anas bin Malik. Idza atakum Allahu fid dunya hasana, ku ɗauki fassarar ta mana. Idan Allah ya baku mai kyau a duniya, wa fil akhirati hasana, a lahira ya baku mai kyau, sannan a lahiran kuma wa waqakum azaban nar, ya tseratar da ku daga azabar wuta, faqad atakumul khaira kullahu, ai Allah ya baku duka alheri kenan. Kun roƙi mai kyau a duniya, mai kyau a lahira, Allah ya kare ku daga wuta, sai Allah ya karɓi addu'a. Shin akwai wanda ya samu alheri fiye da ku? Don haka babu addu'an da tafi Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Haka nan Anas bin Malik shi da kansa ya ba da labari, hadisin yana cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Musulmi rashin lafiya ya same shi, sai manzon Allah ya je gaida shi. Anas yana tare da Annabi a wannan lokaci, yana ba da labari. Yace mutumin yayi rashin lafiya mai tsanani, qad sara misl al-farhi al-mantuf, sai ya zama kamar ɗan tsako ne, wato kamar ɗan tsuntsu saboda ramewar da yayi, wato yana siffanta ramar wannan mutumin mara lafiyan. Yace ya rame ya zama kamar ɗan tsuntsu, ɗan tsuntsun ma wanda aka fige shi da rai. Yaya kake ganin siffansa? Ya ƙare, ba abin da ya saurama wannan mutumin sai mutuwa. Ya wahala. Annabi ya shigo, a'a, manzon Allah ya kallace shi ya ga siffansa ta canza. Kai, fa qala lahu rasulullah, sai manzon Allah ya ce masa, hal kunta tad'u Allah bi shay'in? Da ke manzon Allah yana da mu'jiza. Da ganin yadda siffar mutumin take, annabi ya gane cewa akwai wata addu'a da mutumin yake makansa. Ko dai akwai wata addu'a da kake makanka ne wannan irin ciwo da ya same ka? Kala sai ya ce, na'am ƙwarai, akwai wata addu'a da na riƙe ina yi. Kuntu aqulu, ina addu'a ina cewa, Allahumma ma kunta mu'aqibi bihi fil akhirah fa ajilhu li fid dunya. Ya Allah, ina roƙonka azabar da zaka min a lahira ka tattaro ta baki ɗaya ka min a duniya. Haba, shine Allah ya dan taba shi da wannan ciwon. Anas bin Malik ya ce ya zame kamar ɗan tsuntsu da aka fige saboda tsaban tsananin ciwo. Wane mutum? Azabar lahira Allah ya kawo maka duniya. Tab, bayan hadisin Abdullahi dan Abbas ya inganta, yana cikin Sahihul Jami'i hadisi na 5250, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, law anna qatratan min az-zaqumi qutirat fi dari duniya, da ake za a ɗauko ɗan icen zaƙum na wuta, abincin ‘yan wuta. Azzaƙum, manzon Allah yake a ɗauko shi, a matsa shi ɗigo guda ɗaya tak ya faɗo a duniya. Ɗigonsa ba ɗan icen za a kawo duniya ba, ɗigon ɗan icen abincin ‘yan wuta, a kawo shi nan duniya. La'afsadat ala ahli duniya ma'aishahum, manzon Allah yake da gaba ɗaya duniya abinci ya lalace, ba abin da za ka iya ci. Ɗigo ɗaya na ɗan icen zaƙum a kawo shi nan duniya, manzon Allah ya ce abincin duniya kaf, in ma ruwa ko ɗan ice ko abin da ake dafawa bai taɓuwa. Sai annabi ya ce, fa kaifa biman takunu ta'amahu, to ya kuma ga wanda aka maida wannan ya zama abincinsa ne a wuta. Ɗigo ɗaya ya lalata abincin duniya, sai gashi wani kuma abincinsa kenan a kiyama. Annabi ya ce, ko dai akwai wata addu'a da kake? Ya ce, ƙwarai, ina roƙon Allah duk azaban da zai min a lahira ya kawo su duniya.
Sai manzon Allah ya ce, subhanallah, idan la tutiqu zalika, ba za ka iya ba, wala tastati'uhu, ba ka iya jurewa kuma ba za ka iya ba. Azabar Allah ba a iya ɗaukanta. Fa hala qulta, me ya hana ka riƙa cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar? Me ya hana kai wannan addu'a? Wa da alahu, sai manzon Allah ya masa addu'a, ya masa addu'a, fashafahu Allah. Anas bin Malik ya ce sai mutumin ya warke. Kace Allah ya dawo da azabar lahira ya maka a duniya, ma yaf'alu Allahu bi azabikum.
ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما.
Har da kake cewa Allah ya kawo azabar lahira ya maka a duniya, in zai hana ka ce Allah ya yafe maka? Me ribar da Allah zai samu dan ya maka azaba ko a lahiran ma? Allah ba shi da riba. A suratul Nisa ya ce ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. In kuka gode ma Allah, kuka yi imani da Allah, to azabar ku wace riba za ta yi ma Allah? Wa kana Allahu shakiran alima. Allah ya zan mai godiya kuma masanin wanda ya cancanta a yi masa godiya din. Allah mai kirki ne, saboda haka har ma godiya yake ma bayinsa a bayan ya sa su a aljanna saboda bautan da suka yi masa. Azaba ba ta wadatar da Allah da komi, saboda haka ka nemi gafaran Allah a maimakon ka ce ya maka azaba, kuskure. Amma ƙarfin imanin wannan sahabi ya sa shi wannan addu'a. Bai sani ba ne, sai gashi manzon Allah ya karantar da shi addu'an da tafi dacewa ya riƙe ta a rayuwarsa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Annabi ya kawo mana addini mai sauƙi, addinin da kowa zai iya ɗauka har ba gidaje wanda ba shi da ƙarfin ilimi. Wannan addu'a tana da wahalan ɗauka. Ta da me za ka je da wasu warkoki kamar 10 ga malamin unguwanku ya tsara ma addu'o'i wanda za ka riƙa yi a cikin alƙunuti, nan da nan ka samu ijaba? Ga addu'a mai sauƙi tana Ƙur'ani, tana bakin manzon Allah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Na taɓa gaya ma wani ana ɗawafi, na gan shi da wani littafi, don in ka ce maka za ka ga mutane wasu ma littafi aka tun daga ƙasansu suka zo da littafi. Wani warkan ya kai 100, a buɗe wannan shafi a cika, a buɗe, saboda buƙatun suna nan. Allah ka ba mu shanu, Allah ka ba mu jari mai ƙarfi, motan nan ita ma Honda, a'a waccan motan gatin, duk an tsara. Da ya gama sai na kira shi. Dattijo, me ya hana ka? Mu je aya ta gaba, wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat.
واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Liman ittaqa. Wattaqullah. Aya ta 203, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Yanzu kun gama aikin haji, kun shiga al'ayyamu tashrik, kwanaki uku nan na bayan sallah, su ne ake kira al'ayyamul ma'duda. Allah ya ce ku yawaita zikirin Allah a cikin waɗannan kwanaki uku na bayan sallah. Wannan umarni ne a cikin ayar Ƙur'ani. Ku alhazai, bayan kun sauke aikin haji, to kwanaki uku ɗin nan na bayan sallah ku yawaita zikirin Allah a ciki. Faman ta'ajjala fi yawmayn, wanda ya gaggauta barin Mina a cikin kwana biyu, da ya kwana ranar 11, ya kwana ranar 12, sai ya bar Mina ya tafi abinsa, fala isma alaihi, bai yi laifi ba, babu laifi a kansa. Wa man ta'akhkhara, wanda ya jinkirta zamansa a Mina sai da ya cika kwana 3 ɗin nan, wato rana ta 13 sannan ya bar Mina, fala isma alaihi, shi ma babu laifi a kansa. Liman ittaka, amma fa duka ga wanda ya kiyaye Allah. Wattaqullah, ku kiyaye dokokin Allah. Wa alamu annakum ilaihi tusharun, ku sani ya ku alhazai, ga Allah fa za ake tara ku.
Akwai hisabin da za a yi muku akan ayyukanku a ranar kiyama. Ayyamu tashrik su ne waɗannan kwanaki uku na bayan sallah. Hadisi yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2677. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyamu tashrik ayyamu aklin wa shurbin wa zikrillahi azza wa jalla. Waɗannan kwanaki uku kwanaki ne na cin abinci da shan abin sha da kuma zikirin Allah mabuwayi mai ɗaukaka. A wannan hadisin ya sa malamai suka ce babu kyau ka yi azumi a cikin waɗannan kwanaki in dai kana cikin mahajjata. Ayyamu tashriq ayyamu aklin wa shurbin wa zikirillah. Kwanaki ukun nan na bayan sallah kwanaki ne da ake son a yawaita cin abinci da shan abin sha kuma a yawaita zikirin Allah. Sannan akwai hadisin da yake cikin littafin al-Imam Abu Dawud da kuma al-Imam Tirmidhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma ju'ila tawafu bil baiti wa bis safa wal marwa wa ramyil jimar li iqamati zikrillah. Tawafi na Ka'aba, sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, jifa da ake zuwa yi, annabi ya ce duka waɗannan an tsaye da su ne saboda zikirin Allah, ba don wata al'ada ba, ba al'ada ba ce, ɗawafi ba al'ada ba ne, koko sa'ayi na Safa da Marwa, Allah ya tsaye da su ne saboda zikirin Allah. Saboda haka kar ka ɗauka in ka je jifan nan shedan ka jefa, a'a, Allah ya tsaye da jifan nan saboda zikirin Allah, don kowace tsakuwa za ka jefa sai ka ce Allahu Akbar. Manzon Allah ya ce saboda haka waɗannan ibadu gaba ɗayansu an shar'anta su ne saboda zikirin Allah. Za a tafi jifa, wani mutum ya tara wasu manyan duwatsu. Na kira shi na ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsakuwa ƙanana ake amfani da su a wajen jifa. Ya ce ƙyale ni, ka gan su. Ya nuna min ƙananan tsakuwan, ya ce waɗannan tuni ina shirye da su, amma kaga manyan nan akwai wata jiƙaƙƙa ne tsakanina da sheɗan. Wato wancan ƙananan da zai tafi jifa na sunna, waɗannan manya-manyan kuwa to dama sheɗan yana bin sa bashi. Mutane da yawa sun ɗauka sheɗan suke jifa, saboda haka in ka tafi za ka ga takalma, lema, hoge, abin da ban tsoro, saboda jahilci. Kai da za ka tafi ibada, kuma ibada mai tsada, domin sai ka kashe kuɗi masu ɗimbin yawa. Kamata ya yi a ce kafin ka tafi wannan guri ka samu fahimtar ibadar da za ka je ka yi. Amma da yawa mutane ba su san komi ba, sai sun tafi kaga suna ta tafka ɗirkaniya, kuma hukuma ba ta kulawa da su. Kulawar da hukuma take yi bai kai a ce ya wadatar ba. Allah shi samu gani. Wannan aya tana tabbatar mana cewa dole ne alhazai su dawo Mina su zauna rana ta 11 zuwa 12 aƙalla. Wannan zama a Mina wajibi ne. Me yasa aka ce wajibi? Saboda Allah da kansa ya faɗa a cikin Qur'ani. Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Ashe dole ka dawo Mina ka zauna ranar sallah, rana ta 11, rana ta 12 kafin ka tafi. In baka zo ba, to haƙiƙa ka saba wajibi. Allah Maɗaukaki da kansa ya yi umarni a zauna a Mina ranar 11 da 12, ko kuma ranar 11 da 12 da 13. Wanda duk bai zauna a Mina ba, to ya saba umarnin Allah, don haka dole sai ya yanka. Ku duba Al-Mudawwana, mujallar na farko, shafi na 411, da kuma littafin Al-Muntaqa na al-Imam al-Baji, Allah ya ji kansa, mujallar na 3, shafi na 45. A zamanin Sayyidina Umar, lokacin da Umar yake halifa, musamman ya saka wasu aikinsu shine su je duk inda iyakar Mina yake su hana alhazai fita. Duk alhajin da aka ga zai fita daga Mina a hana shi, a dawo da shi, saboda tsare wannan umarni da Allah Maɗaukaki ya yi. Babu kyau Alhaji ya kwana a wani waje ba Mina ba ranar sallah da kuma ranar 11 da 12 nan, ya tabbata waɗannan kwanaki ya kwana a Mina. Musamman Sayyidina Umar ya sa waɗanda suke tattaro mutane Umar yamna'ul Hajjaj min al-mabiti kharij Mina wa yursilu rijalan yudkhilunahum. Idan aka samu wasu za su kwana a waje da iyakar Mina, sai a dawo da su muddin dare yayi. Ka duba Fathul Bari a mujallar na 3, shafi na 597. To idan aka dawo Mina bayan an gama ayyukan haji na ranar sallah, an dawo Mina, zaman Mina ɗin nan akwai ayyukan da ake so musulmi ya kiyaye. Na farko dai an hana musulmi ya yi aiki, ya yi azumi, kamar yadda muka faɗa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyamu tashriq ayyamu aklin wa shurbin wa zikrillah. Kuma akwai hadisi yana cikin Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 397, yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 2113. Don haka babu kyau Alhaji ya yi azumi a zaman Mina, Allah ya hana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar. Na biyu, ana son musulmi ya yi ƙoƙari ya yi sallah a masallacin da ake kiransa al-Masjidul Khayf. Masjidul Khayf yana nan a Mina. Duk wanda yake Mina in ya ɗaga idonsa zai ga masallaci wanda yake Mina, babban masallacin Mina. Wannan masallacin zaman da Annabi ya yi a Mina a nan yake sallah. Kuma manzon Allah ya ce annabawa 70 suka yi sallah a wannan masallacin. Saboda haka aƙalla ko da sau ɗaya ka samu damar sallah a wannan masallaci saboda koyi da sunnar Manzon Allah. Amma duk inda kai sallah a Mina, Allah zai karɓi sallarka. Illa dai ana son a yi sallah a wannan masallaci saboda falalan sallah a masallacin ya tabbata daga manzon Allah. Abu na uku, inda hali ana son ka tafi ka yi ɗawafi, ka bar Mina ka je Makka ka yi ɗawafi a kullum ka dawo a zaman kwanakin da za ka yi a Mina. Hadisi ya tabbata ya inganta, yana cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 804. Abdullahi bin Abbas ya ba da labari game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce hajjin Annabi a lokacin da manzon Allah ya hajjinsa na ban kwana, kana yazuru baita kulla lailatin min layali Mina. Ya kasance a kowane dare Annabi yana tafiya yana ziyartan Ka'aba, yana ɗawafi ya dawo a kowane dare har manzon Allah ya bar Mina. Don haka yana da kyau in ana zaman kwanakin Mina, Alhaji ya fita ya tafi Makka ya je ya yi ɗawafi ya dawo. Abu na huɗu da ake so musulmi ya yi shine kabbara a bayan sallar farilla. Abin da ya sa muke waɗannan bayanai saboda Allah ne ya yi umarni yake cewa fadkurullaha, ku yawaita zikirin Allah a waɗannan kwanaki na Mina, ayyamut tashrik. Wannan yana daga cikin zikirin Allah da ake son Alhaji ya aikata a bayan sallar farilla. In an gama sallar farilla ana son kai kabbara: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ka duba Fatawar Lajna a mujallar na 8, shafi na 311. Don Allah ya ce wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, ku yawaita zikirin Allah a cikin waɗannan kwanaki ƙirgaggu. Ƙirgaggun kwanaki su ne kwanaki 3 ko 2 wanda Alhaji ya yi a Mina. In ka duba wannan littafi suka ba da labarin al'imamu Ahmad bin Hanbal, Allah ya masa rahama. Aka tambayi al'imamu Ahmad bin Hanbal game da kabbaran nan da ake yi, alhazai suke yi a bayan sallar alfijir daga ranar Arfa, don ba wai daga ranar sallar ake son ma ka fara wannan kabbaran ba, tun daga sallar asubahi na ranar Arfa. Ranar Arfa shine ranar 9 ga wata, 9 ga watan Zulhijja. To daga sallar asubahi na wannan rana ake son ka yi wannan kabbara, ba za ka bar kabbaran nan ba sai akhiru ayyamit tashriq, kwana ta 13 ta watan Zulhijja, wato sai rana ta 13 ta watan Zulhijja za ka bar yin wannan kabbara. Aka ce wa al-Imam Ahmad bin Hanbal, shin ina asalin wannan, yana da ƙarfi kuwa? Al-Imam Ahmad ya ce bil ijma'i, ai wannan magana ta cewa ana kabbara daga bayan sallar alfijir na ranar Arfa zuwa ƙarshen kwanakin ayyamut tashrik, wannan ijma'i ne na malaman sunna, babu wani malami a tarihin musulunci wanda fahimtarsa ta saba haka. Sai ya ce malaman suke cewa lakin na takbira aljama'i bi sautin wahidin laysa bi mashru'in bal zalika bid'a.
Sai dai akwai abin da mutane suke yawaita yi, musamman 'yan Najeriya. A bayan an gama sallah sai wani mutum ya riƙa kabbara, alhazai suna maimaitawa. In yayi kabbara, alhazai suna maimaitawa, wannan bid'a ne. Ka duba wannan littafin Fatawar Lajnatid Da'ima, mujallar na 8, shafi na 311. Kowa zai yi kabbaran nan ne a ransa shi kadai, amma a haɗu ana yin kabbaran da murya ɗaya, wani yana yi ana amsawa, wannan bai tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Kuma kar mu manta, hadisi ya tabbata daga manzon Allah: man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd. Duk wanda ya kirkiro wani aiki a musulunci wanda da can babu shi, to wannan aiki ana mayar masa, ba zai samu lada a kai ba. Malaman nan suka ce walam yaf'alhu salafu, sahabbai ba su yi haka ba, salafu salih, la min sahabati wala min tabi'ina wala tabi'ihim. Sahabbai ba su yi haka ba, tabi'ai ba su yi haka ba, tabi'in tabi'ai ba su yi haka ba, wa humul qudwa. Waɗannan ko su ake koyi da su ko? Musulmin kirki koyinsa yana koyi ne da Annabi da kuma sahabbansa da tabi'ai da tabi'in tabi'ai ko? To duk ba su yi ba. Wal wajibul ittiba, saboda haka abin da yake wajibi ga musulmi shine biyayya ga sunna, wa adamul ibtida'i fi dini, kar ya kirkiro wani abu a cikin addini. To haka nan talbiya, wanda ita ma bid'a ce. Mutane su haɗu suna yin ta da murya guda, wannan ya ce labbaik Allahumma labbaik, saura su amsa labbaik Allahumma labbaik, sai ya ce labbaik la sharika laka labbaik, su ma su amsa labbaik la sharika laka labbaik. To idan mutum ɗaya yana yi, sauran jama'a suna amsawa, nan ma bid'a ce, bai kamata ba, bai tabbata a sunnar Manzon Allah ba. Ka duba Fatawar Lajnatid Da'ima a mujallar na 13, shafi na 358. Abin da ya tabbata a sunna, kowa zai yi talbiyarsa ne ma kansa, kuma ka ɗaga murya. Ana son ka ɗaga murya. Hajjin da ya fi daraja shine hajjin da aka ɗaga murya wajen talbiya, in ji manzon Allah. Ka ɗaga murya wajen labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ka ɗaga murya, kuma kada ku haɗu kuna yi da sauti guda, wannan ya saba sunnar Manzon Allah. Ya kamata mu gane, musamman fa Allah ya turo Annabi Muhammad saboda ya tsaftace ayyukan haji daga bidi'o'i da al'adun da Larabawa suka shigar. To bai kamata kuma bayan tafiyar manzon Allah a samu wani ya shigar da wata al'ada da babu ita a zamanin manzon Allah ba. Ka yi addinin ka yadda manzon Allah ya kawo saboda ka samu lada a kiyama. Allah shi samu iya. Abu na biyar da ake son Alhaji ya yi a wannan zama na Mina, al'ayyamu tashrik, shine zuwa jifa a kowace rana. Bayan rana ta gota, wannan jifa wajibi ne. A duba Fathul Bari a mujallar na 3, shafi na 623, ko a Sharhul Mumti, littafin Muhammad bin Salih al-Usaimin, Allah ya ji kansa, a juz'i na 7, shafi na 385. Akwai yanda ake yin jifa ɗin nan ma mutane da yawa ba su san shi ba, musamman Abdullahi bin Umar ya siffanta yadda manzon Allah yake jifa. Ka duba Sahihul Bukhari, hadisi na 1751, yana cikin Sunan Nasa'i da kuma Sunan Ibn Majah. Inna ibn Umar kana yarmi al-jamrata ad-dunya. Abdullahi bin Umar yana siffantawa mutane yadda Annabi yayi nasa jifa. Wajajen jifan nan guda uku ne. Abdullahi bin Umar da ya tafi wajen jifa na farko, ya ɗauki tsakuwa ƙanana guda bakwai, sai ya saka Mina, Makka tana damansa, Mina kuma tana hagunsa. Makka tana damansa, Mina tana ta hagunsa, sannan ya fuskanci wajen jifa. Ya yi jifan nan da tsakuwa guda bakwai, yukabbiru ala ithri kulli hasatin, yana kabbara a ƙarshen kowace tsakuwa. In ya jefa ya ce Allahu akbar, in ya jefa ya ce Allahu akbar. Yana gamawa sai ya ɗan matsa gaba, fa ya kuma ya tsaya mustaqbil al-qibla, ya fuskanci al-qibla, bai fuskanci Mina ba, ya fuskanci al-qibla. Fa yaqumu tawilan, ya daɗe yana tsaye, wa yad'u, yana addu'a, wa yarfa'u yadayhi, ya ɗaga hannayensa.
Bayan jifa na farko ya tafi gaba, ya tsaya, ya ɗaga hannaye, ya yi addu'a. Sannan da ya gama addu'an nan, ba a gaya mana abubuwan da ya roƙa ba. Waɗannan addu'o'i duka sai abin da kai kaga dama za ka yi. Babu wata addu'a guda da aka keɓe aka ce ga ita wannan addu'a kaɗai ake a wannan guri. Bayan Abdullahi bin Umar ya gama, sun mayar min wusta, sannan ya tafi wajen jifa na tsakiya. Da ya tafi wannan wajen jifan, sai ya saka Makka tana hagunsa, Mina kuma tana damansa. Thumma ya'khudhu bi dhati shimal, bayan ya gama jifa da tsakuwa guda bakwai, sai ya tafi ta hagunsa. Da ya ɗan ja gaba, wa yaqumu mustaqbil al-qibla, ya tsaya wuri guda ya fuskanci al-qibla, thumma yad'u, ya ɗaga hannayensa, wa yarfa'u yadayhi, yana ta addu'a, wa yaqumu tawilan, ya daɗe yana addu'o'i. Thumma yarmi jamrata zatil Aqaba, bayan ya gama addu'o'i sannan sai ya tafi wajen jifa na ƙarshe, shi yasa ake kiranta jamratul Aqaba ta ƙarshe. Dama wajen jifan guda uku ne, na farko, na tsakiya, na ƙarshe. Da ya isa na ƙarshen min batn wadi, a wancan zamani wajen jifan yana tsakiyan kwari ne, sai ya saka Mina tana dama da shi, Makka kuma tana hagu da shi. Da ya yi jifan, bayan ya gama jifan, wala ya kifu inda ha, bai tsaya ba, bai tsaya ya yi wata addu'a ba, kuma yan sarifu, ya juya ya kama tafiya abinsa. Sai da ya yi nisa sai yake gaya ma waɗanda suke tare da shi, ya ce: haka za ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama ya fa'aluhu, yanda kuka ga na yi haka na ga manzon Allah ya aikata. Da yawa mutane ba su kiyaye yanda ake jifan farko da kuma jifa na tsakiya da jifa na ƙarshe, sannan ba su yin addu'a a tsakanin jifa na farko da na biyu da kuma tsakanin jifa na biyu da na uku. Wasu kuma suna kuskure a bayan an yi jifa na uku su yi addu'a, alhali da an yi jifa na uku tafiya kawai ake. Ya kamata mu kiyaye wannan siffa ta jifar jamrat yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, amma da dama za ka ga in ma ba su sani ba ko kuma ana yin ganda, Allah shi kare mu. Kuma sunna ta tabbatar mana babu laifi kana iya zuwa ma ka yi jifan nan a cikin dare, domin wani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ya Rasulallah, ramaitu ba'da ma amsaitu, na yi jifa a bayan yammaci, da yamma na tafi na yi jifa. Kala, sai Annabi ya ce: la haraja, babu laifi. Tunda Annabi ya ce babu laifi, idan ka ji an ce wurin jifa ya cika, domin akan sanar. Duk da shike hukumar Saudiya ta yi ƙoƙarin gyara al'amura, yanzu hawa biyu ne, ana ma ƙoƙarin a ƙara wani hawan yanda dai za a sauƙaƙe, ba za a samu mace-mace ba a wajen jifa. Amma duk sa'ilin da aka samu cinkoso, jami'an tsaro sukan sanar alhazai ku dakata kar ku je. To ga sunnar Manzon Allah ta sauƙaƙa mana, har dare kana iya zuwa kai. Saboda haka kana iya ƙyalewa ka je ka yi jifan nan cikin dare, kuma wannan jifan naka ya dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka mu kiyaye tsakuwan da ake jifa ɗin da su, mu kiyaye ɗaukan takalma muna jifa da su, ko yin ashar a lokacin jifa. Ka ɗauka sheɗan ɗin kake jefa, don haka za ka ƙunduma masa ashar.
Allahu Akbar.
Addinin Musulunci baya karantar da alfasha, Musulunci baya karantar da fasikanci. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abdullahi bin Abbas, hadisin yana cikin Sahihu Sunan Nasa'i, hadisi na 2863, ya ce masa: hati ilqutli hasayatin min hasal haffi, ka je ka tsinto min tsakuwa na jifa. Abdullahi bin Abbas ya tafi ya tsinto masa waɗannan tsakuwa ƙanana ya kawo masa. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce: falamma wubi'ina fi yadihi, a lokacin da aka ɗora waɗannan tsakuwa a hannun Annabi, kala, sai manzon Allah ya ce masa sahabbai: bi amsali haula'i, kun ga irin waɗannan tsakuwa? Sahabbai suka ce mun gani. Yace to iyaka in za a jefa a yi kabbara shike. Wa iyyakum wal guluwa fi din, ku kiyaye shishigi a addinin nan, in ji manzon Allah. Akan jifan nan fa Annabi yake gargaɗin su, ku kiyaye wuce iyaka, ku kiyaye shishigi a cikin wannan addinin. Fa inna ma halaka man kana qablakum bil guluwi fi din. Abinda fa ya hallaka magabatan ku shine shishigi a cikin wannan addini. Ku kiyaye, da zaran kuna wuce iyaka to sai Allah ya halaka ku.
Ashe kun ga Allah bayi son ka wuce iyakan da aka yi, abinda manzon Allah ya karantar ka tsaya a nan, kar ka wuce. Tsakuwa ƙanana guda bakwai ka tsince su, ba a ce ka ɗauki hoge ba, ba a ce ka yi jifa da takalmi ba, ba a ce ka wanke wannan tsakuwan ba, ba a ce ka yi alwala kafin ka ɗebi waɗannan tsakuwan ba. Duk waɗannan bidiyoyi ne da za ka tarar alhazai suna aikatawa. In mutum ya ɗebo tsakuwan wai sai ya samu ruwa ya wanke, ya ƙulle su a wuri mai tsafta, kuma duk ba a saka ba. Wanda da a wajen jifan za ka ɗebi tsakuwan ka yi jifan da shi, jifan ka bai lalace ba. Wannan ita ce fahimta mafi inganci ta malaman sunna. Allah ki samu gani. Don haka manzon Allah ya ce ku kiyaye shi shige. Allah ya ce faman ta'ajjala fi yawmayn fala isma alai, wanda ya gaggauta barin Mina a bayan kwana biyu babu laifi a kansa. Wa man ta'akhkhara fala isma alaihi liman ittaqa, wanda ya jinkirta zamansa a Mina sai da yayi kwana uku sannan ya bar Mina babu laifi gare shi, amma jinkirta wannan shi yafi dacewa da sunnar Manzon Allah. Domin shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a Mina ranar 11 ga wata, ranar 12 ga wata, ranar 13 ga wata kafin annabi ya bar Mina. Abin da ya fi dacewa ga alhazai shine su jinkirta su zauna a Mina kafin su bar Mina sai sun tabbata sun yi kwana 13 nan, shi ya fi dacewa. Ka duba fatawar lajnatud da'ima mujallal na 11 shafi na 297. A ƙarshen ayan sai Allah ya mana gargaɗi game da zaman Mina, yace mana wattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah. Allah ya san abin da mutane suke aikatawa a zaman Mina mara kyau, yace ku kiyaye Allah. Wa alamu, kuma ku sani zaman da za ku yi a Mina ɗin nan, annakum ilaihi tusharuna, komai dadewa fa za a tara ku a gaban Allah zai tambaye ku. Domin da zaran alhazai sun fita daga harami an sauke aikin haji da dama, kuma sai a koma ayyuka marasa kyau. Fajirai, fasikai suna nan da dama, ana ta alfasha, Allah shi kare ku. Don haka yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da zaran ka gama aikin haji abin da aka fi so shine ka koma gida. Yustahabbu al-auda ila al-bilad fawra, ana son da zaran Alhaji ya gama aikin haji ya koma gida, kar ya zauna. Hadisin ya inganta, hadisin Aisha yana cikin silsilatul ahadith sahiha, hadisi na 379. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza qada ahadukum hajjahu, idan ɗayan ku ya gama aikin hajjinsa, falyu'ajjil rihlata ila ahlihi, to maza maza ya koma ƙasansu, in ji manzon Allah. Ana gama aikin haji maza maza ku tafi. Annabi ya ce fa innahu a'zamu li ajrihi, wannan ya fi sa mutum ya samu lada mai yawa. Domin in ka zauna a Makka to fa ka san hadarin zaman Makka, ka fa san hadarin zaman Makka. Duk wanda ya keta hurumin Makka, wannan mutum yana da alkawarin azabar Allah. Ta kafin mutum ya bar Makka din kuma ya rusa aikin da ya yi. Shi sa manzon Allah ya ce nan da nan ku yi ƙoƙari ku bar Makka da zaran kun gama aikin haji. Hadisin ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu dakata haka tunda mun zo ƙarshen aya da ya bayani akan aikin haji. Allah shi ba mu ladan karatu da muka yi, gafarta mana kuskure. Akwai tambayoyi?
A mai wannan ta ce assalamu alaikum malam, an sha ruwa lafiya, Allah ya sa haka, amin. Tambayarsa ta farko ya ce menene fa'idar wannan addu'a malam, a mani bayani. Allahumma la sahlan illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'al al-hazan idza shi'ta sahlan.
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Wannan addu'a tana da kyau ga mutumin da al'amura suka rikice masa. Duk idan da al'amura suka rikice maka, hankalinka ya tashi, ka kasa gane gaba da baya, hankali ya rikice, to ka riƙi wannan kalma ka yi ta maimaitawa. Ya Allah, babu abu mai sauƙi sai wanda ka sauƙaƙe shi, kai ke sauƙaƙe tudu ya koma abu mai sauƙi ga mai ƙetara shi. Don haka babu abin da ya gagari Allah sauƙaƙewa. Tambaya ta gaba.
A mai wannan tambaya kuma ya ce malam, menene hukuncin namijin da yake sa sarƙa ko roba a hannunsa ko a wuyansa?
Haramun ne musulmi ya saka kaya irin na mata, abinda duk ya zama ado ne na mata haramun ne musulmi ya saka. A duba fatawar lajnatu da'ima a mujallar na 6 shafin 185.
A sai tambaya ta gaba, mai wannan ya ce game da dukan Dukan mutumin da ke tare da aljani a tare da shi, shin da me za a dake shi, da bulala ko da hannu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi?
Wato babu shakka dukan mara lafiya wanda iska ke jikinsa bai saba ma sunnar Annabi Muhammad ba. Mutane da yawa sukan ɗauka ko wannan ba shi da asali. In ka samu Majmu'u Fatawa a mujallar na 19 shafi na 60, za ka ga bayanai da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi da hujjoji da ya kawo akan haka. Saboda haka abu ne wanda ya danganci jinya. Cewar yaya ake yi, mafi kyau shine a ce an karanta wannan littafi ko kuma a'a an je gaban malami wanda ya karanci abin da ake nufi da jinya ta aljani, saboda jinya ta aljani kamar kowace jinya ce. Yanda ka san aiki na likitanci ya shafi likita, to haka kuma ita wannan jinya ta shafi ga wanda ya karance ta, tunda ilimi ne guda wanda aka ciro daga tsibbun nabawi, yadda manzon Allah ya jinya marasa lafiya. Abu ne wanda yake buƙatar faɗin bayani, amma dai cewa ana dukan majinyaci wanda iska ke jikinsa, babu shakka ba ƙarya ba ne, kuma bai saba sunnar Manzon Allah ba. Ya ake yi kuma sai ka koma ga wannan littafi ko ka je ga malamai insha Allah.
Sai ci gaba da tambayar, sai ce wannan roƙo ne ke don Allah malam a taimaka min da lambar waya.
Lambar waya ta 08033771111. Amma in dai tambaya za ka yi, to ba ni amsa tambaya ta baka, sai dai ka rubuta text, domin akwai dalilai da yawa da suka sa ba na amsa tambaya in mutum ya kira ni, saboda wasu bukan ya kamata ba. Zan baka misali, a rana akan kira wayata kamar sau 200 ko fin haka, kuma nan kan amsa tambaya ta text ɗin wani lokaci har 150. Kuma yanzu haka ina buɗe ma wayata yanzu nan maganar da nake ma akwai tambayoyi guda 50 da ban amsa ba. To shin idan ka buga waya sai na ɗaga, sai ka fara yi min tambayoyi, ɗan adam kuwa cike yake da tambaya ai. Ta sallansa akwai tambaya, ta azuminsa akwai tambaya, zaman gidansa akwai tambaya. Saboda haka, saboda rashin sani ya kamata sai ɗauke lokacinka ya yi ta tambayoyi har ka katse kuma ransa ya ɓaci. Amma in ka ce rubuta, ai zai dubi wanda ya fi cancanta ya rubuta ko? Sannan in ya rubuta mara ma'ana ba zan amsa ba. In ya rubuta kuma mai ma'ana zan ba shi amsa. In ya yi su da yawa in ce tambayoyin sun yi yawa, ka je gaban malami. Shi yasa don haka akwai uzuri a kai rashin amsawan kai tsaye. Rubuta text ɗin kuma ya fi, saboda in ka rubuta zan baka sunan littafi ka duba. Amma in bugowa kai ka nemi tambayar baka, ba zan gaya ma sunan littafin ba. Kaga za ka fi ƙaruwa da hujja in text kai ne insha Allah.
Sai tambayarsa ta gaba ce, don Allah malam ka taimaka mini da bayani game da ɗaga hannu lokacin yin addu'a irin ta sunna, domin na ji kayi bayani a wani kasa cewa akwai ɗaga hannu na irin matsiyata, akwai kuma na masu hali. Don Allah malam a yi min cikakken bayani.
Wato wannan yana kama da maganar Annabi wanda ya je saurari wa'azin wani, yake ce ya siffanta mutane adalcinsu ta wajen sauraron jawabi, ya ce kamar mutum ne ya kira ka ya ce maka gagar kenan, zaɓi dabban da ta yi ma, da ka tashi sai ka kama karen da yake kiwon dabbobin ka ce shi nake so.
Allahu akbar.
To haka mutane suke adalcin su wajen jin magana. Akwai wanda in ya saurari karatunka ko ya saurari jawabin da duk kake yi, shi ƙoƙari yake ya gano kuskure, ko ƙoƙari yake ya gano inda zai kama ka da laifi. Shine ya ba da misali da cewa na ce akwai addu'a irin ta matsiyata. To me zai sa ya kawo ɗaya addu'an kuma? Abin da ya kawo ga wannan bayani, ina tammani bayani na cewa mutane suna ta wajen ɗaga hannuwansu, akwai ɗaga hannu na mabukaci. Mabukaci shine yake matsiyata. Talaka in yana da buƙata ga Allah ta ce ayi addu'a sai ya ɗaga hannu haka, amin amin. Amma mai kuɗi in ka ce ayi addu'a sai ya ajiye hannu a ƙasa, sai ya buɗe su, ɗaya yana cinye na ɗaya na, wato bai damu ba ko an amsa ko kar amsa, shi dai yayi kuɗi.
Allahu akbar.
Misalin da dai kake da shi ne sai kama ya ce wai akwai na miciyata akwai na mawadata. A sunna ana son ka ɗaga hannayenka ka haɗa su su kalli fuskanka Ko kuma su kalli sama, duk wanda ya tabbata a sunna daidai kafaɗanka, wannan shine ya tabbata a sunnar Manzon Allah. Na'am.
Sai mai wannan tambaya ya ce, menene hukuncin musulmin da mamansu ta rasu, da ta rasu sai ya kasance 'yan gargajiya suka ƙiyarda a binne ta, wai sai an kai ta garinsu domin a yi mata wannan abin na al'ada? Malam, ya hukuncin wannan abun? Kuma alhali mahaifinsa yana da rai, bi ma'ana mijinta yana da rai, kuma bai ce komai ba.
Duk wannan magana wahal da kai ne. Ina hukuncin ɗaukan gawa a kai ta wani gari a binne? Shine kawai tambayar. Bai kamata ba a ɗauki gawa daga inda aka yi mutuwa a kai ta wani wuri, matuƙar ba akwai larura na cewa wannan garin ba makabartan musulmai, ko kuma za a binne shi a cikin kafirai, misali ƙasar ba su da kiyaye ka'ida na binne gawa. Amma muddin ba haka ba, babu kyau a ɗauke gawa daga inda aka yi mutuwa a kai ta wani gari. Yana cikin fatawar lajina ta da'ima a mujallar da suka shafi na 451.
Sai mai wannan ya ce, assalamu alaikum malam, da fatan ka sha ruwa lafiya, Allah ya sa haka, amin. Tambaya ta shi ita ce, malam, ina ganin mafi yawan manyan ma'aikatan gwamnati ba sa fitar da zakka, sai dai kaga yawanci 'yan kasuwa ne da manoma suke fitar da zakka. Shin kuɗin gwamnati ba su da zakka ne?
To wannan tambaya ina gada kamar su yawa. Sannan kuma ita zakka ba sharadi ba ne in za a kira ta ayi shela kowa ya zo. Mutum yana iya fidda zakkansa daga shi sai Allah, ba wanda ya sani. Don haka dan bai baka ba bai nuna cewa baya fitarwa. Ci gaba da wata.
Sai ta biyu ce, mutum ne ya zo ya sayi abu wajenka, ya zo sayan abu wajenka sai bai same ka da shi ba. Misali abun ana sai da shi ₦500, sai ka amshi kuɗinsa ka je ka sayo abin ₦400, da ka zo sai ka bashi abin da ya buƙata a ₦500. Shin ya wannan ciniki ya halatta?
Ina ga mun amsa wannan tambaya. A kullum mu kiyaye ka'ida cewa annabi ya haramta ka sayar da abin da bai zama mallakanka ba. Ka karɓo ka sayar, bai zama mallakanka ba, amma inda ka biya a wurin ka saya ya zama naka, ka zo ka sayar ma wannan ba laifi. An yi wannan tambaya mun ba da hujja da fatawar lajna har ilau a mujallar na 13 shafin 256.
Sai mai wannan ya ce, assalamu alaikum malam, da fatan ka sha ruwa lafiya. Tambaya ta ita ce, shin kafin miƙewa tsaye ne ake kabbara bayan raka'a ta biyu ko bayan an miƙe tsaye ne ake yi?
Babu shakka akwai saɓanin fahimta ta malaman sunna akan ina ne ake yin kabbara, shin daga zaune ko sai an miƙe. Mafi inganci wanda yake ɗauke da hadisi shine ɗayan biyu, ko dai kai kabbaran kafin ma ka miƙe, ko kuma kai kabbaran a lokacin miƙewa kafin ka gama tsayuwa. Waɗannan biyu suna da hujjan hadisai ƙwarai. Ka duba al-mawsu'atul fiqhiyya al-muyassara a juz'i na 2 shafi na 85.
Sai tambayarsa ta biyu ce, ya hukuncin wanda ya sayi abu ya ajiye don ya yi tsada sannan ya sayar?
Ana yawaita irin wannan tambaya ta al-ihtikar, shine holding, mutum ya aje kaya yana jiran lokacin tsadansa ya sayar. Mun ce idan ya saya a lokacin araha ne ba lokacin tsadansa ba, malamai da yawa sun ce babu laifi. Ka duba al-muhalla a mujallar na 9 shafi na 86 da al-mughni a mujallar na 5 shafin 670.
Sai tambayarsa ta uku ya ce, ya hukuncin wanda ya sadu da matarsa bayan sahur amma kafin alfijir ya fito?
To ai alfijir bai fito ba. Uhilla lakum rafasu lailata siyami. Babu laifi don kun tara da iyalai a daren da kuke azumi. Don mutum ya tara da iyalinsa kafin alfijir ya fito bai yi laifi ba. Shi ma yana cikin almugni a mujallar na 4 shafi na 218, azumin su duk yana nan.
Sai mai wannan ya ce, Allah ya ƙara ma malam imani da ɗaukaka. Don Allah ina son malam ya yi mini cikakken bayani akan abubuwan nan guda biyu wanda wasu mutane suke yi a cikin sallah: maƙala hannu, zaman hutu kowace raka'a.
To makala hannun nan ban sani ba, kuma cikakken bayani sai an je gaban malami. In yana nufin qablu ne, to shi dai annabi bai taɓa barin qablu ba har ya bar duniya. Kuma sannan ya gaya mana dukkan annabawa Allah ya umarce su su yi qablu. Ruwa fatawar lajna mujallar na 6 shafin 351. Jilsatul istiraha, zaman hutu. Wannan zaman hutu babu shakka yana cikin sunnonin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Sallah ta farilla ko ta nafila, yaro ko tsoho, duka an ce su yi jilsatul istiraha.
Allahu akbar.
Ka duba Irwa'ul Ghalil a mujallar na 2 shafi na 82. Don haka makala hannun da ya faɗa Da zaunawan dukkan su dai sun tabbata a sunna. Na gaba.
Sai mai wannan tambaya ya ce, tambaya ta ita ce, shin menene hukuncin 'yan agaji da suke tsayawa a bayan malam? Wani hadisi kuma ya ce tsayawa a bayan shugaba ba daidai ba ne.
To kaji, ya gaya mana ga hadisi da ya umarni kar a tsaya. Sai dai bai yi adalci ba, don bai kamata in za ka kafa hujja da hadisi ka fassara ba. In za ka ba da hujjar hadisi a bayanin malamai, ya kamata ka karanta nassin hadisin da wanda ya ruwaito shi. Ala kulli halin, abinda malamai suka ce shine an haramta a tsaya a kan mutum don girmamawa, amma in don tsaro ne wannan bai shafa ba. Ka duba Addinul Khalis a mujallar na 4 shafi na 450.
Allahu Akbar.
Shi kansa Annabi Muhammad an tsare shi a farkon rayuwarsa kafin Allah ya saukar masa da wallahu ya asimuka minan nas. A lokacin da Allah ya saukar masa da wannan aya sai ya ce to jama'a kuwa ce Allah ya tsare ni yanzu bani buƙatar tsaron kowa. Don haka ba 'yan agaji ba, ba sarki ba, ba gwamna ba, ba ciyaman ba, ba kwamishina ba, duk wanda ya samu tsaro saboda ana ganin akwai barazana ga rayuwarsa sai ya riƙi jami'in tsaro, bai saba sunnar Manzon Allah ba. Har ma wani ke bugowa yake cewa ranar da aka kashe Malam Jafar, Allah ya masa rahama, yake cewa to fa yanzu muna gani ya kamata ku riƙi yan agaji. Sai ce malamin da muke tare ce to guda nawa kaga ya kamata mu riƙa riƙewa, 40 40 ko ba su hana mutuwa. Illa dai ala kulli halin matuƙar ba akwai barazana ba ne bai kamata a tsaya ɗin ba, saboda shubha da wasu ke gani kamar laifi ne, alhali ba laifi ba ne. Kamar kai ne ka ce yanzu shugaban ƙasa ya daina riƙe bodyguard, zai yiwu? Ba shi da miyagu? Akwai wanda zai samu wata daraja a duniya bai samu maƙiyinsa a kanta ba? Don haka idan barazana ta tabbata ga wani, in ma liman ko shugaba ko wani wanda yake da shugabanci sai ya riƙi mai tsaro, wallahi bai saba sunnar Annabi Muhammad ba. Da a ce ya saba sunnar Manzon Allah, da Annabi ya hana waɗanda suka yi tsaronsa kafin wannan aya ta sauka. Ya hana su ne a dalilin saukan aya. Allah ya saukar da aya wallahu ya asmuka minan nas, yanzu Allah ya tsare ka, sai ce to Allah ya min tsaro, don haka kowa ya huta. Ashe ba ya hana su ne saboda wato tsayuwar da suke a tare da shi ba. Allah shi samu gani.
Sai mai wannan ya ce, don Allah malam, zan iya kai mahaifiyata Makka kafin ni in tafi, domin ina tsoron kada shekarunta su rinjaya idan na ce sai na fara zuwa?
Bai kamata mutum ya kai kowa haji kafin ya fara zuwa ba, domin da Allah ya wajabta aikin haji ya ce liman istata'a ilaihi sabila. Iyayenka Allah bai ba su halin zuwa ba, kai Allah ya baka halin zuwa, don haka kai ne wajibi a kanka. Su da ba samu halin zuwa ba, ba wajibi ba ne a kansu. Har inda baka kai su baka kai kanka.